To fa cece kuce ya balle bacin da Baba Bola Ahmed ya je gayyato 'yan ƙasar Faransa da su zo su kwashi ma'adanai a ƙasar Najeriya. Tare ɓata lokaci ba, kamar yadda kowa da ya sani, Baba Bola Ahmed Tinubu ya je ƙasar Faransa satin da ya gabata. Kuma da kuke gani a sama shine sabuwar dokar contract ɗin da aka sani tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Faransa. Hankalin mutane fa ya tashi domin a yayin da wasu ƙasashe da yawa suke korar ƙasar Faransa fa, Najeriya tana gayyato ƙasar Faransa. Kada na ɓata muku lokaci, bari an gaya muku kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikin wannan contract ko takardar da aka yi sani, wanda ko da sarran ko babu sarran. Na farko dai, ɗalibai masu son zuwa karatu ƙasar Faransa. A cikin wannan yarjejeniya, ƙasar Faransa da ƙasar Najeriya fa sun kulla alaƙar sauƙaƙe wa duk masu yin research, train da kuma Franco-Nigerian exchange student, wato ɗaliban da suke son karatu su fara a Najeriya su ci gaba a Faransa ko kuma a Faransa su karasa a Najeriya. Sai na gaba, a cikin wannan yarjejeniya fa, ƙasar Faransa ta yi alƙawari za ta taimaka wa ƙasar Najeriya wajen ci gaban infrastructure, renewable energy, harkar hada-hada, transportation kenan, agriculture, noma da kuma ɓangaren lafiya, wanda shi ma abu ne mai kyau. To ga inda gizo ke sakar. Kusa da wannan abin da ƙasar Faransa za ta yi ba fa a banza ko a ce a bilis za ta yi shi ba. A key component of this memorandum of understanding is, kamar da kuka gani, mining activity. Kalmar mining dai kun san tana nufin haƙar ma'adanai ko? Kuma idan ba ku manta ba, a Najeriya muna dankararrun ma'adanai a ƙasa. Ciki aka lissafo su, kun gani, muna da copper, muna da lithium, muna da nickel, muna da cobalt. Kar ma a zo kan magana gwalagwalai da kuma sauran abubuwan da muke da su a ƙasa. Kana ja ku da nisa dai. A halin yanzu wasu na ganin cewa fa wannan contract ɗin da aka yi signing fa abu ne mai kyau, domin ƙasar Najeriya tana buƙatar taimako, ƙasar Faransa kuma tana buƙatar ma'adan. Dole dama a kasuwanci ana yin shi ban gishiri in ba kamanda, trade by barter. Still wasu suna ganin da cewa fa ba ruwan ƙasar Najeriya a faɗin da ke faruwa da ƙasar Faransa da sauran ƙasashen da suka kore ta. Suna ganin da cewa duk abin da zai kawo ci gaba a Najeriya su dai a yi shi. Wasu kuma suna ganin da cewa bai kamata ma a gaito ƙasar Faransa ta shigo wannan lamari. Kamata ya fara ganin yadda Najeriya ta tsaya da kafafuwanta. Abu ɗaya da mutane da yawa ba su sani ba shine fa shugaban ƙasar Faransa da Baba Bola Ahmed Tinubu suna da kyakkyawar alaka. Wasu ma suna cewa fa shugaban ƙasar Faransa kamar yaro ko in ce ɗan ɗakin Baba Bola Ahmed Tinubu ne. Domin lokacin da yana ɗalibi, shi kuma lokacin Baba Bola Ahmed Tinubu yana gwamna a Lagos, shugaban ƙasar Faransa ya zo ya yi internship, ko a ce program ɗin da ɗalibai suke na koyar karatu in suna jami'a, ya zo ya yi internship a embassy ɗin Faransa da ke Lagos, wanda a lokacin ne suka yi kyakkyawar sabawa da Baba Bola Ahmed Tinubu. Yanzu magana da nake gaya muku, shugaban ƙasar Faransa yana jin broken ko in ce pidgin English. Kuma kamar yadda gani, ko da Baba Bola Ahmed Tinubu zai bashi martani da ya masa magana a Twitter, kun gani da pidgin English ya bashi ansa. Yake cewa, "Na big privilege to dey strengthen this bond wey join Nigeria and France together. E sweet me well well to hear blah blah blah." Kuma ina dan jin dan broken English ɗin nan. Wannan magana da ake kusan za a ce ya zama tarihi, domin ƙasar Najeriya tuni ta riga da ta rattaba hannu a kan wannan kwantiragi. Kuma in kana so ka fita da kwantiragi ana cin ka tara, in kana so karya an signing contract da kai za a iya shigar da kai kotu ma. Kai har da masu ra'ayin da ke cewa ma fa wannan signing contract ko kuma gayyato ƙasar Faransa da aka yi Najeriya fa zai iya sa matsalar rashin tsaron da ke faruwa a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya ya ƙara tsamari. Mu da duk abin da muke ba za mu fasa addu'a Allah Subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, yankinmu na Afirka ta Yamma da kuma Afirka baki ɗaya. Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace.